الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Za mu ɗora akan inda muka tsaya. Bismillah, karanta hadisi na gaba.
الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: الحديث السابع، عن أبي رقية تميم بن أوس الدار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث السابع، عن أبي رقية تميم ابن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وآمتهم. رواه مسلم. Wannan hadisi shine hadisi na bakwai a cikin hadisan wannan littafi Al'arba'un Annawawiyya, wanda hadisin ya zo daga Abi Ruqayya, shine Tamim ibn Aus Addari. Addari nisba ce zuwa ga wasu suna cewa zuwa ga gurin da wani guri ne da ake kira Darain, sai ake ce mai Addari. Wasu ka ce a Addairi nisba ce zuwa ga wani guri. Addairi da Larabci shine kamar kogo ko wani guri da ake bauta a ciki. Tamimu Dari ya musulunta shekara ta 9, ya koma Madina, ya bar garin Madina bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ma kashe Sayyidina Usman, ya koma garin Sham da zama, ya sauka a wani guri da ake kira, ko kuma ya sauka a Baitul Maqdis. Kusan a lokacin duk wannan wuraren ana ce musu Asham. Suna cewa yana cikin falalar wannan sahabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi riwaya a gurinsa, domin Tamimu Dari da ya zo musulunta ya zo da kissa ta wata dabba a wani tsibiri, dabbar da take magana kuma ba a gane gabanta, ba a gane bayanta. Ya ba da labarin irin abin da suka haɗu da shi lokacin da suke tafiya, suka hau ruwa, suka hau jirgin ruwa kwale-kwale, har ruwa ya kai su wani tsibiri. Suna sauka tsibirin suka gamu da wata dabba, ba a gane gabanta, ba a gane bayanta. Suna mamaki, sai ta ce musu: "Aika da ku yi mamaki, ku je cikin kogon can, akwai wani mutum a can." Suna zuwa suka samu wani ɗaure, ya yi musu tambayoyi: ya ruwan guri kaza, ya abin kaza, ya kaza, ya kaza. To Tamimu Dari bayan ya zo ya musulunta, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari. Shi kuma manzo Allah kam ya taɓa ba sahabbai irin wannan labari. Da ya ji sai ya kira, sa aka tara sahabbai, ce: "Ku ji abin da na taɓa gaya muku daga gurin Tamimu Dari." Shi wasu malamai suna cewa yana cikin manƙabar shi manzo Allah ya riwaya a gurin shi. Shi yana babin riwayatul akabir anil asagir. A sahabi ne da yake mai yawan ibada da tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wannan hadisi hadisi ne da Imam Muslim ne ya fitar da shi, Bukhari bai fitar da shi ba, duk da Bukhari ya kawo shi ta'aliqan. Bukhari ya yi babi, ya ce: babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallama addinun nasiha lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Wannan ababi ya kawo shi, shine abin da malaman hadisi ke kira ta'liq, domin ya goge sanadi din. A Muslim, Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisi. Abinda hadisi ke cewa, manzo Allah na cewa addinun nasiha. Idan mun lura za mu ga addin shine mubtada, an nasiha khabar. Za mu ga mubtada da khabar kowanne da ma'arifa. A yan gane abin da nake nufi ko? A ka'idar Larabcin an kama mubtada ma'arifa, khabar ba ma'arifa yake zuwa ba. Albaitu wasi'un, addaru jamilun. Amma nan sai aka ce addinu kuma aka ce an nasiha. To wannan yana cikin uslub na yin hasri, na taƙaice abu cikin abu. Ma'ana ana so a nuna ma gaba ɗaya addinin ma nasiha ce, nasiha kuma ita ce addinin gaba ɗaya. Shi yasa kamar ka ce addini gaba ɗaya nasiha ne. Kamar faɗin manzo Allah alhajju Arafa, yana nufin Arafa ita ce aikin haji, domin duk wanda ya samu Arafa to ya samu aikin haji. To a nan manzo Allah ce addinin nasiha. Ya zo a wata riwaya manzo Allah ya faɗa su uku: addinin nasiha, addinin nasiha, addinin nasiha. To Sahabbai da suka ji haka suka ce, ya Rasulullahi, liman? Nasiha ne gawa? Qala lillahi, ya ce ga Allah, wa li kitabihi, da littafin Allah, wa li rasulihi, ga kuma manzan Allah, wa li a'immatil muslimina, da shugabannin musulmi, wa ammatihim, da sauran musulmi gaba ɗaya. To wannan hadisi shi ma na cikin manya-manyan hadisai masu girma. Ibn al-Mulaqqin yana cewa hadha al-hadisu azimu sha'ani. Muku manta ba, tun farkon karatu na ga mana Imam an-Nawawi ya tara hadisai ne manya-manya wanda suka hada usulul ahkam. Da haka Ibn al-Mulaqqin ya ce wannan hadisi yana da girman sha'ani, wa alaihi madarul islam, musulunci ma gaba ɗaya akan shi yake. Wala yuqbalu min qawli ba'dihim annahu ahadu arba'il islam. Akwai malaman da suka ce wannan hadisi ɗaya daga cikin hadisai ne guda huɗu da musulunci ke kewaya a kansu. To Ibn al-Mulaqqin ne ce wannan magana ma mu ba za mu karɓe ta ba, bal madaruha alaihi, musuluncin ma gaba ɗaya kan hadisin yake, ba buƙatar a ce sai an haɗa da wasu hadisai. Fa innahu jima'uha, shine tattara musuluncin, li ijazihi wa kasrati ma'ani, gajarta shi da kuma ma'anonin da ya ɗebo masu yawa. Bal hiya dakhilatun tahta kulli kalimatin minhu, addini gaba ɗaya yana ƙarƙashin kowace kalma ta cikin wannan hadisi. Da aka ce an-nasiha li kitabillah, ya haɗa addini gaba ɗaya, domin kitabillah alqur'ani shine ya ƙunshi addini gaba ɗaya, amalan wa i'tiqadan. Duk wanda ya imani da alqur'ani, ya aiki da shi, ya aiki da abin da ya kunsa, ya zo da addini gaba ɗaya. To da haka shi yana ganin wannan ba gaba ɗaya madarul Islami ala hadha hadis, hadisi ne dan haka mai girma. Faɗin manzo Allah addinin nasiha, kalma ce da ta tattaro a dukkan wani abin da ake buƙata, kuma tana nuna mahimmancin nasiha a addini. Me an nasiha? Mu a wajen mu a Hausa an ce nasiha, yawanci ana ɗaukan kai wa mutum wa'azi. Cewa ne mun nasiha shine a ɗauka cewa ya kira ka ya ce ka daina kaza ko kai kaza. Wannan wani ɓangare ne na nasiha. A kalmar nasiha a addini shine iradatul khairi lil mansuhi la, wanda za ka yi wa nasihar ka nufe shi da alkhairi. Ma'ana duk wanda ka nufata da alkhairi kai mai nasiha. Shi yasa in abu zaka siya kai ma rage, amma nasiha. In wani abu zaka fada na halaka aka an karar da kai, wani lura kai kaza, amma nasiha. Idan ma'ana wani abu ka nufi wani da shi na alkhairi, kai mai nasiha. Duk wani abin da ya shafi alkhairi ya shiga kalmar nasiha. To a nan manzo Allah ya ce addini nasiha ne. Sahabbai suka tambaya liman, gawa? To shine manzo Allah ya ce lillah, nasiha ga Allah. Nasiha ga Allah shine yin imani da Allah, kadaita Allah, yadda da sunayen Allah da sifofin Allah, yin da'a ga Allah. Duk wanda yana babin nasiha lillahi. Wali rasuli, wali kitabihi, sai littafin Allah. Nasiha ga littafin Allah, imani da shi, girmama alqur'ani, karanta shi kamar yadda ya dace, bin umarnin shi, barin abin da alkur'ani ya hana, fahimtar duk ilimin da ya shafi alkur'ani, tadabburin ayoyin alkur'ani, kira zuwa ga alkur'ani, karewa alkur'ani wanda suke bata shi ko wajen karatu ko wajen fassara. Wannan yana cikin annasiha li kitabillah. Duk wani abu na alkhairi da ya shafi alkur'ani da zaka yi, to kayi nasiha ga littafin Allah. Wali rasulihi, ga manzansa. Nasiha ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine imani da shi, imani da abin da ya zo da shi, girmama shi, riko da yi masa da'a, raya sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, taso da ilimi da yada abin da ya shafi ilimi na addini, san wanda manzan Allah yake ƙauna da kin wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna a shi, da san sahabban manzan Allah. Duk wanda yana cikin nasiha li rasulillah, duk ya ƙunshi nasiha li rasulillah. Sai an nasiha li ammati a'immatul muslimina, shugabannin musulmai. Nasiha shine taimakon su akan gaskiya, yi musu da'a, tunatar da su ta hanya mai kyau, ta hanyar da ta dace, nisantar yi musu tawaye da fito na fito ta hanyar yaƙarsu, yi musu addu'a, kyakkyawar addu'a, kwaɗaitarwa akan yi musu da'a da biyayya. To wannan yana cikin nasiha li a immatul muslimina. Sai ammatihim da ya zo a cikin hadisi, sauran mutane gaba ɗaya. Ana ammatihim ana nufin sauran mutane wanda ba shugabanni ba. Su kuma shine ka faɗa mutane abin da zai amfane su, ka hana su ko ka kare su daga abin da zai cutar da su, ka kiyaye mutuncinsu, ka suturta su, ka taimake su akan makiya, ka hana cutar da su, Ka nisantar da su daga duk wani abin da yake na algush da banna. Duk wanda yana cikin nasiha li ammatil muslimina. Da haka ta nan idan muka duba za mu ga hadisin ba abin da ya bari. Shi sa malamai suka ce hadisi ne babba, ba wani abin da ya bari. Idan akan wannan hadisi kadai za ga ba abin da ba za ka iya rubuta ba. Aka ce yanzu ka yi rubutu akan an-nasihatu lillah, babi ne mai yawa. An-nasiha li kitabillah, babi ne mai duk littafin da aka rubuta akan Qur'ani da tafsiri da ulumul Qur'an da duk wani littafi da zai taimaka fahimci Alqur'ani yana babin an-nasiha li kitabillah. Haka na aka ce an-nasiha li rasulillah, duk wani abin da za a faɗa na shama'il da aka rubuta da ta littafan sira da aka rubuta da wasu abubuwa da aka rubuta na kira zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin kaza, duk waɗannan abubuwa suna cikin annasiha li rasulillah. Haka nan idan ka ɗauki a immatul muslimina, duk wani abin da za a yi taimaka wa shugabanni wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu da faɗakar da su da tunatar da su da kare mutane daga yi musu bore, yana cikin nasiha gare su. Sannan kuma duka musulmi gaba ɗaya. To manzo Allah ya ce wannan shine addini. Inda mun fahimci addini haka, za ga da yawa yadda wasu ke ɗaukan addinin sai ga cewa ba haka addini yake ba, musamman wanda ba musulmi ba suna ganin addinin kamar wani abu ne na tashin hankali ko mai kama da wannan. Da haka wannan hadisi yana nuna mana girman nasiha da matsayinta a cikin addini, cewa aba ce mai girma. Sannan kuma hadisi ya mana bayanin gaɓoɓin da ake nasiha take shiga, tun da kan abin da ya shafi Allah maɗaukakin sarki har zuwa kan duk wani musulmi za a iya mai nasiha, kuma nasiha ta shafe shi. Kwaɗaitarwa wajen yin nasiha kan waɗannan abubuwa guda biyar: lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Sannan yana nuna mana yadda sahabbai suke da kwaɗayin sanin al'amuran addini, ta yadda da manzo Allah ya ce addinin nasiha ba su shiru ba, suka ce liman ya Rasulullah? Sannan manzo Allah ya musu wannan bayani. Sannan wannan ya nuna mana ana amfani, ana itlaqin kalma addini akan aiki. Nasiha aiki ce, manzo Allah ya ce to nasiha ita ce addini. Da haka wannan ya nuna mana ana itlaqin kalmar nasiha akan abin da ya shafi addini, da fa'idoji mai yawa waɗanda suka shafi wannan hadisi. Saboda ɗabi'a karatun namu da ba buɗaɗa muke ba, da haka ishara ce ne mana zuwa gare shi. Kafin mu karanta hadisi na gaba, a ɗazu na ɗan gaya mana sharhin da aka yi arba'una hadis, na ɗan gaya mana wasu daga ciki. Yanzu an sauka kasa na shiga labirari duk na tsinto wannan. Duk waɗannan suna da alaƙa da arba'una hadis, waɗannan littafin. Yanzu kun ga wannan hadisin, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Wannan littafi ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ya sharhin hadisin, aka ware shi aka rubuta wannan. Kun ga hadisin, zamu karanta shi. Wannan da muke gani, Ilmuddin min hadisi Jibril, hadisin da muka karanta na biyu, shi kuma sharhin shi ne na wani Abdulazim bin waye bin Badawi. Wannan Sharhul Arba'in an-Nawawiyya fi Saubin Jadid, shi kuma gashi na Abdul Wahab Rashid Saleh. Wannan Sharhul Arba'in an-Nawawiyya fil Ahadith as-Sahihat an-Nabawiyya, sharhi ne da ta'aliki, an ciro maganganun Imam Nawawi kan shi da Ibn Daqiq al-Eid da Sheikh Abdulrahman bin Nasir al-Sa'di da Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin da Salih bin Abdulaziz Ali Sheikh. Aka tattara maganganunsa akan arba'una hadisan da suka yi shari'a arba'una hadis. Wannan Muntahal Amal fi sharhi hadisi Innamal A'mal, kun ga ɗazumin yi magana shi ko, na Imam Suyuti, sharhin hadisin Innamal A'mal ne. Wannan Qawaid wa Fawaid min al-Arba'in an-Nawawiyya, shi kuma ya fitar da ka'idoji da fa'idoji daga arba'un nan nawawiyya. Wannan kuma dama ɗazuna gwada muku shi shara 40. Waɗannan ba su kenan na gani a ƙasa ba wanda suka shafi 40, ko wajen guda uku da ban ɗauko su ba. To duk wannan sun shafi littafin arba'una hadis. Da haka ɗazu nake cewa da za a ce ka tattara sharhin da aka yi akan arba'una hadis, aiki ne mai yawa. Kuma inda su kaɗai za ka tsaya za ka yi, aƙallan kana da saurin karatu za ka ɗau, inda za ka tattara sharhin arba'una hadis za ka ɗau wata 2, wata 3 kana karantawa. Kullum a ce in kana da saurin karatu irin za ka karanta shafi 100 a rana, kaga ai za ka karanta littafai da dama. Abinda wannan yake karantawa kenan, Sheikh Aliyu Tantawi, wani malami da aka ya rasu a shekara 20 baya, ya rasu shekara ta 1420 ne ina zato, cewa ya ɗau shekara 63 kullum sai ya karanta shafi 100. Tsawon shekara 63 kullum sai ya yi shafi 100 a karatu kurin. Wannan a 100 shine akal. Wata rana yakan yi shafi 300, wata na yakan karanta 200, amma baya ƙasa da 100 a kullum. Sai dai shekara 63 yana karanta shafi 100 kullum.
To kaga abun ba na wasa bane. Bismillah, mu je hadisi na.